Sai ku to sai ku haƙuri, murya ta nima ba ta ɗagawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Asabar 28 ga watan 12, shekara ta 2013, wanda ya daidai da 25 ga watan Safar, shekara ta 1435. To, za mu tashi a inda Imamul Bukhari ce babu babi buka'ul walidaini, kukan mahaifa. Wato mutum ya sa mahaifansa su yi kuka, ya zama cewa ya yi musu abin zai tayar musu da hankali, ko zai bata musu rai, ko zai sa musu baƙin ciki, ko ya sa musu takaici, ko ya sa su dinga jin takaicin ma me yasa suka haife shi, ko ya sa su dinga jin rashin jin daɗi. Ba kawai sai kuka na hawaye ba, kuka na zuci, domin sau da yawa kukan zuci ya fi kukan hawaye zafi. To ya zama da cewa su zama suna kukan zuci, suna jin zafi a ransu idan sun ganka ko idan sun tuna ka, ko kuma koyaushe al'amuranka suka zo su ji zafi a ransu. Shi ake magana a nan. Da haka wannan zunubi ne babba, domin yana jawo mutum hasarar duniya. Duk da cewa hasarar duniya, mutane sun ɗauki hasarar duniya shine ko ya zama talaka, ko ya zama mara lafiya, ko ya zama, zai iya zama mai kuɗi, zai iya zama mai mulki, zai iya zama ƙasƙantaccen mutum, amma akwai wata hasara tare da shi da mutum ba zai ganta ba. Ko da misali ya zama cewar mai kuɗi ne, amma ta hanyar harbi ke ta yin kuɗi, yake ta yin kuɗi, yake ta yin kuɗi, yake ta yin kuɗi, hasara ce, domin zunubi ne yake ƙara wa kansa, amma kuma ba zai san hasara yake ba, bai san sharrin mahaifansa ne da yi musu ba daidai ba. Ko kuma shi kenan sai kwanta, sai ran da Allah ya sa shi kuma ya haihu, sai ya haifi wani ɗa wanda yake son sa kamar me, amma ya tayar masa da hankali. Ko kuma ya haifi wata ya wanda take za ta ina son ta kamar me, amma musifarsa a jikinta take kuma. An fahimta? To, حدثنا موسى قال حدثنا حماد بن سلمة. Wannan da Hammad bin Salama da Hammad bin Zaid su biyu mutane ne wanda suke sun shahara. Sai dai abin mamaki sai ga wani ya ɗauki hadisin ɗayan su, wani ya aji na wancan, wani ya ɗauki na wannan, amma manyan mutane ne waɗanda suke mutane suna ganin kimar su. Amma su Bukhari sun yi saɓani shi da Muslim akan hadisin su. An Ziyad bin Mikhraq an Taysala annahu sami'a Ibn Umar radiyallahu anhu yaqulu, ya ce ya ji Abdullahi dan Umar yana cewa buka'ul walidaini, ka sa iyayenka kuka na zuci ko ka sa musu kuka na hawaye, min uquqi, yana daga cikin saba wa mahaifa, wal kaba'ir, yana daga cikin manyan laifuka. Babu babi da'awatul walidaini, iyaye su mutum addu'a. In suka yi maka addu'a mai kyau, Allah ya karɓa. In suka yi maka addu'a mara kyau, Allah ya karɓa. Kowace suka yi maka, Allah ya karɓa. Mai kyau suka yi maka, Allah ya karɓa. Mara kyau suka yi maka, Allah ya karɓa. Kowace suka yi, Allah baya jefar da addu'ar su. Kowace suka yi addu'a, ba wanda Allah yake jefa. In suka yi maka mara kyau, sai ta bi ka har abada. Sai dai kawai in kana da gaskiya, kana da nagarta, to ka cutu cutuwar da za ka sha. In ko ba ka da kirki ko ba ka da gaskiya akan abin da kuka kai da su, ka cutu ko ba za ka sha ba, tare da kuma abin da za a je maka a lahira. An fahimta? Allah kiyaye. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام an Yahaya huwa ibn Abi Kasir. Wannan yana daga cikin manyan malamai na tabi'ai. A zamanin sa ba wanda yake sanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk Madina baki ɗayanta. Malami ne wanda yake kafitacce. An Abi Ja'far, Abu Ja'far, Abu wala Abu Ja'far na Abu Ja'far Sadiq ake nufi, dan Muhammad Bakir, jikan Ali bin Abi Talib.
To shi wannan Abu Ja'far ɗin yana daga cikin manyan mutane. Annahu sami Abu Hurairah radiyallahu anhu yaqulu qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce salatu da'awatin, addu'a guda uku, mustajabatun lahunna, Allah yana karɓar su, la shakka fihin, ko kokonto. Amma abin da yasa ba a ganin su saboda ba a yi musu tunanin da ya kamata, ba a kallon su, mutane ba sa lura da su. Ɗaya kuwa daga ciki abin da yasa ba a gani, Allah baya karɓar ta ya yi aiki da ita ayar, kamar yadda malamai suka ce, saboda kafin Allah ya yi aikin su mutane sai su yi wa kansu aiki, sai ƙyale su shi. Amma idan da za su ƙyale shi su ba shi dama, to sai yi musu aikin da ba sa tsammani. Domin duk lokacin da kai da Allah zai maka aiki ka ba shi dama, sai ya gwada maka aiki irin na Allah. Amma idan ka ƙi ka ba shi dama, kai karambani, sai ya bar kai naka. An gani? To ya ce da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunci. Da a ce wanda ya zalunci ya san alherin wanda ya zalunta zai samu, sai ya ruwa. Inda a ce wanda zai zalunci ya san alherin da ya jawo wa wanda ya zalunta, to ba zai masa ba, saboda rowar abin da ya san zai samu. Na farko, da ka zalunce shi ka ƙara kai shi kusa da Allah. Da ka zalunce shi ka ce Allah ya wakilce shi a wannan rigimar da kake. Da ka zalunce shi ka sa mala'iku su zo su ne masa fadanci a wajen Allah. To kaga wannan abin da zai samu, banda kuma a lahira abin da zai samu a wajen Allah, banda ayyukan ka na alheri da a lahira zai ɗiba. To shi da wanda ya yi zalunci wani, da ya san abin da wanda ya zalunta zai samu, sai ya yi rowa, saboda ya san hasarar da zai yi da ribar da wancan zai samu. To da yawa mutane abin da ya sa ba sa samun sakamako na ka zalunce su, saboda ba sa bar wa Allah dama yayi aiki, sai su su ce za su yi. Amma duk mutumin da aka zalunce shi ce ya bar wa Allah ya masa, to sai ya masa, sai ya yi hukunci a matsayin Allah zai hukunci, ba a matsayin ka ba. In ya tashi rama maka, in ya tashi saka ma, a matsayin sa zai hukunci, ba a matsayin ka ba. Amma idan kai zo kai karambani, kai shallake, kai garaje, sai baka. Ko da shugabanni da kake kallo, duk da cewa shugabanni suna da wata kafa wadda sai an kure kafin a kai inda za a kifar da su, saboda ayyukan alheri da suke yi, saboda wani abubuwa da za su samu lada da shauransu, wanda yake ladan su kamar da hadisi ya faɗa, idan suke wani abin kirki guda ɗaya, sai ka shekara 70 kana azumi, kana sallah, kana karatun Qur'ani, ba za ka samu wannan abu. Misali, Sawu Bakin Zo ya yi asibitin Jakara, barnar da ya kashe wanda ake a Jakara a Palace Sinima, barnar da ake yi a Palace Sinima, wanda ya san Palace da irin barnar da ake a gindinta, da yara da ake lalatawa maza da mata da sauransu, ya kashe wannan. Yake na biyu, ya zo ya kawo asibiti, matan da suka haihu, ‘ya'yan suka zo suka haihu, wurin suka samu aiki, wanda aka taimaka a wurin, alherin da shi asibitin yake yi a har tashin alkiyama ba wanda ya san iya alherin da samu bakin zai samu a wannan asibiti. Sannan wanda ya ba samu bakin zai shawara idan akwai shi, shi ma ba Allah shi ya san iya irin abin da zai samu. To kaga ladan waɗannan abubuwa, daga mai shara da aka ɗauka aiki, da likita da zai aiki taimaki mutane, da marasa lafiya da za a jiya su, da kaza da kaza da kaza da kaza, da kuma wanda in ya kwanta a rashin lafiya, babansa ne ko babarka ce ta kwanta a rashin lafiya, daɗin da take ji idan tana kwance a asibiti ta samu sauƙi, wanda ya sa farin ciki. To wani lokaci shine irin waɗannan abubuwan. To amma ko su kansu shugabanni idan suka yi zalunci da yake sahihin zalunci ba son zuciya, in mutane suka ce sun bar su da Allah, wallahi ba za su shekara ba. Amma abin da yasa ba a ganin sakamako, bayan an zalunce ka, kai kuma kayi zalunci, to daga shi kenan Ba za ka samu sakamako ba. Shi yasa mutanen kirki a dacen idan aka yi barna sukan ce ku yi shiru kawai, ku sa ido ku gani, sai kuma kaga sakamakon ya zo. Haka zalunta inda aka zalunce shi yayi ice Allah ga kaza shike, domin ba wanda ya fi Allah riƙon alkawari. Inda ka riƙe alkawari da Allah to sai ya cika mu. Don ko kai sakacin alkawari da Allah to shi yasa annabi ba mu labari na ƙarfin alkawarin Allah. Lokacin da wani mutum ya je wani gari zai siyayya da dirhaminsa 100 aka sace. Ya je zai siyayya aka sace kuɗi. Ya je ya samu wani mutum ya ce ina so karanta min dirhami 100 an sace min kuɗi na. Ya ce to ni ban san ka ba, kai ko baka san da ba, waye zai min shaida ni da kai? Ce musa Allah, musa Allah ya zama mini shaida tsakaninmu. Ya ce na yadda. Ya ba shi dirhami 100 ya je siyayyarsa, ya shiga jirgin ruwa ya ƙetara ya tafiya. Mako mako jirgin ruwa ne ke mako da ya taho ya zo ya tara ya makara, jirgin ruwa ya tafi. Ya yi yawo ya rasa yadda zai yi, ya je ya sari itace ya rarrake shi, ya sa kuɗin dirhami 100 a ciki, ya rubuta wasiƙa ya ce na yi ƙoƙarin kama kuɗinka amma na zo na samu jirgin ruwa ya riga ya tafi, da ka ga kuɗinka, na gode. Ya ce Allah kai na sa shaida yanzu kuma kai masa. Shi ke ya jefa itace kawai ya tafi sa. Shi kenan bayan sati biyu shi yana ganin ya riga ya miƙa masa da aka yi kama harkokinsa kawai. Sai bayan wani lokaci, bayan shekara 1 ko 2, wani dalili ya sa shi zai koma wannan garin, sai yake kokonto kuma cewa ko ya samu ko bai samu ba, sai sake ɗaukar wani dirhami 100 ya tafi. Da ya ƙetara shi kenan shi wannan mutumi ya talauci ya ishe shi, ya rasa abin da zai matar sai ke cewa kaje ko itace ka samu nan mu zo mu samu mu hula mu ji ɗumi. Ya rasa yadda tun da ba sana'a sa bace, ya tafi gindin ruwa ce ba sani ko Allah zai kawo mutumin ne ban kuɗi na. Ya je da yawo ba kowa, baki suka sauka a jirgin ruwa ba mutum. Ya hango itace a ruwa yana karɓe ce wani ɗauke shi kawai kai gida mafaskara. Ya ɗauka ya kai gida, mata suna fasawa sai ga kuɗi da wasiƙa. Ya ce alhamdulillah kuɗi na ne. To bayan shekara 2 shi wannan mutumin ya zo ya je neme shi ce to Allah kai haƙuri, na yi ƙoƙarin in zo ban samu zuwa. Bai gaya masa ya aiko masa da wancan kuɗin ba. Sai ce Allah kai mun afuwa ban samu zuwa ba amma ga kuɗin ka. Yace ai ka turo su. Yace wannan kuma Allah ne baka ga su. To in ka sa Allah a tsakani sai ya gwada maka shi ne Allah. Wa da'watul musafir, da addu'ar wanda yake matafi. Abin da yasa matafi addu'ar sa Allah yake karɓa, duk yanda kai da jin daɗi da iko da ka bar gidanka ka bar garinku sai ka ji ba daɗi. Komi ikonka wajen kwanciyar dukkansa sai ya zo maka da bambanci. Jama'a da ka saba da su, gidan da ka saba da shi, ko da ka tafi da matarka, abubuwa da yawa. Wani lokacin ma ka tafi da ita ma rigima ta yawa. To da haka shi yasa kana cikin wani yanayi wanda yake ko me ka tashi da gaske za ka yi. In ka shiga uku za ka roƙi Allah da gaske za ka ce Allah ya taimake ka. Shi yasa wani daga cikin sahabbai yana ɗan kasuwa ne, ɗan kiri ne, na ɗiban kuɗin mutane ya haɗa da nasa ya je kasuwanci. Sai aka waye gari wata rana ya taho ‘yan fashi suka tare shi. Shi ce da su, da za ku taimake ni a kuɗin nan akwai nawa akwai wanda ba nawa ba, ku ɗebi nawa ku ban min wanda yake ba nawa ba in kai wa mutane kuɗin su. Suka ce ba ka da wani kuɗi a nan yanzu, duk naka da ba naka ba duk kawai dai abin da muke so ka sani za mu kashe ka. Ita to ya za ku kashe da kuɗin mutane? Suka ce za mu kashe ka. Ita tun da sai kun kashe ni ku min izini raka'a biyu, in ya so na gama raka'a biyu kuma ku kashe. Suka ce ka je ka ko raka'a nawa za ka ma je kai za mu kashe. Kabbarta a wata ruwa ma Ibn Qayyim ya kawo cewa raka'a huɗu ce. Ya kabbarta ya raka'a ɗaya, ya raka'a ta biyu ko ta huɗu, a sujudar ƙarshe ya rasa me zai ce. Yace Allahumma ya Hannan ya Mannan ya Badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Kawai ya hakura.
Ya shiru yana ta tunanin to kuma yanzu me zai yi? Sai wani ya dafa kafaɗar sai ya ce tashi. Ya ce ya yanke hukunci kawai ya tafi. Sai wani mutum daban kuma ya ga wanda za ta kashe shi ga za a kashe shi kuma fa ya ce ni ba mutum ba ne, mala'ika ne ni a sama ta huɗu, ban taɓa zuwa duniya ba, amma wannan abin da ka faɗa Ubangiji na ce Allah ban taɓa zuwa duniya ba aike ni, shine na zo na cece ka. To da haka wanda yake halin tafiya zuciyarsa tana a ta'allake da garinsu da gidansa da shauran. Ka zo mutumin da yake da zumuɗin zuwa Maka ko umara, in suka gama zumuɗin nan da an gama kuma sai ka zo suke su dawo gida, ko duk zumuɗin kuma sai kare, zumuɗin dawowa gida ne. To wannan halayyar yasa Ubangiji yake karɓa addu'arsa. Wa da'watul walidaini, da kuma addu'ar mahaifa ala waladihima ga ɗansu. Shi yasa annabi ya ce kada kai wa ɗanka addu'a mara kyau, kada ka yi masa mara kyau don Allah zai karɓa. Ka yi masa addu'a mai kyau, Allah ya shirye ka, Allah ya gyara ka. Shi yasa manyan da sai ce kai dai yaron kawai shi kenan, ba zai iya masa addu'a mummuna ba abin nan, ko kuma shi ka ci gidan ko wannan duba zai ba ne, ba addu'a ba ce, kawai wata magana ce. حدثنا إسحاق قال حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا أبو الأعلى قال حدثنا محمد بن إسحاق. Wannan Muhammad bin Ishaq a zamanin sa wanda yake sanin tarihi na yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban malami ne, yana da hadisai guda 1000 wanda duk duniya a lokacin ba wanda ya san sai shi kadai. Malamin tarihi ne, amma ya samu saɓani da Imam Malik, wanda Imam Malik yakan yi maganganu masu kaushi a kansa, wasu da wani suka dogara, amma mutuntaka ce. Shi ya san tarihi, ya faɗi tarihin Imam Malik daga inda suke da asalinsu, wanda shi bai ji daɗin hakan ba da aka yi, ya ce kawai wannan shashasha ne ya sami shi. To akwai Hisham ma abokinsa, ya ce Hisham ya ce wai Muhammad bin Isa yana cewa wai mata ta karantar da shi, ai na ganta, ai matar ta karantar da shi gaskiya ne, amma mai yiwuwa ɓacin rai ne yasa yake faɗa haka, ko kuma ya shiga gidan bai sani ba. To wannan babban malami ne, amma ba wanda ya kamata ku sani shine cewa amfani irin waɗannan ita mutuntaka tana jikin kowane mutum. Don haka darajar da Allah ya baka ba za ta hana ka zama mutum ba, amma bai kamata kuma a tashe ka daga darajar ka ba. Amma idan kana da ilimin cewa eh wannan ba wani abu ne sabo ba, abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka ce. Idan wani abu ya dame ka, ka tuna cewa ai wannan mutum dan adam ne, zai iya kaza, zai iya kaza, shi kenan. Ba za ka zo kuma ka yanke shi ka zubar da shi gaba ɗaya ba. Sanin ilimi, sanin abu yana rage maka zafi. Wata rana ilmin nafs wanda ake ce da shi ilimin psychology, ko da yake ilmin nafs ya fi ƙarfin ilimin psychology, wato ilimi ne na sociology a ciki da kuma psychology da kuma waɗansu ilimin muka na ɗabi'a da sauransu. To wani babban malami wanda a zamaninsa ba kamar sa wajen sanin ilmin nafs. To wani ɗalibin sai taso daga Baghdad ya zo inda yake karatu, da za su me abin da nake ƙoƙarin in sani a wurinka baka sanar da ni ba. Shi ce sifar marubuci ce ban gaya maka ba. Shi ce to gaya min ishi na da sifa kaza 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 kaza. Shi ce to ya tafi, sai yamma sai masa kafin ya karasa gari, sai ya ga wani mutum a hanya sai tare shi, da kuma duk sifofin da ya faɗa na marubuci can duk gasa a jikin wannan. Ya tare shi ce ba Allah na zaka ce Baghdad za ya ce to ai yanzu dare yayi, ka zo mu je gida ka kwanta ka huta. Ya ce kai malamin ne yayi ƙarya, ya ce wannan mutum marowaci ne, gashi yanzu ya so abin ne. Ya je gidansa ya sauka, aka masa ruwan wanka, aka masa abinci, aka yi masa shimfiɗa, aka ba dokinsa abinci, aka ba shi ruwa. Ya ce hira da shi ni kwanta. Da safiya sai zai tafi, ce haba ka tafi yanzu, ka bari ka ɗan kula ka ɗan daga A kawo maka ruwa kai wanka, kama abinci ka ci, a ba dokin ka ruwa ya sha, ka yi shiri. Ya ce to, ya ci abinci ya sha ya wanka, ya aka ba dokin sa abinci ya ci, aka yi wannan, ya ce to zan tafi. Aka ɗora masa sirdi akan dokinsa, aka gyara masa likafa, aka gyara ragama, aka sa linzami, ya hau zai tafi. Cikin dakata, ka san ko ado na taro ka? Yace ka san nawa nawa za ka biya ladan taranka da yau? Ka san nawa kuma za ka biya ladan kwanan gidana? Yaji ya so masa lissafi, ya ce kul ma shi ita wa ana ala ilmi, ko me ya ga dama faɗi, ina da ilimi ba komai. Sai ga masa lissafi duk abin da ya masa na kuɗi ne ba na kyauta. Yace ngo ya Allah, ya ce lalle haka ne. Da ka in kana da ilimi yana rage maka rikicewa. Sai an yi da bin Abdullahi idan ka wato waɗannan labarukan don su dinga taimakawa wajen rayuwa ga abin nan. Shi yasa Alkur'ani yake cike da tarihi saboda rayuwa ta dinga tafiya. An Yazid bin Abdullahi bin Qusayd an Muhammad bin Sharhabil akhi bani Abdiddar an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول النبي يقول ما تكلم مولود من الناس، babu wani ɗa da aka haifa a cikin mutane da ya yi magana fi mahadin a cikin tsumman goyo illa Isa ibn Maryam, sai Isa ɗan Maryam sallallahu alaihi wasallam, wa sahibu Jurayj, da kuma sahibu Jurayj. Akwai waɗansu bambanci shine kamar na Annabi Yusuf, shi ba tsumman goyo yake ba, ɗan shekara 2 ne ya magana ya shaida. Kaga da ka ba za ka sashi cikin tsumman goyo ba. Kamar wancan na ashabul ukhdud ɗan shekara 5 ne ko 7, kaga shi wannan shi ma ba za ka sashi cikin wannan ba. Sannan kamar na Fir'auna mashida, kaga shi ma wannan ɗan shekara 3 ne, ba za ka sashi cikin zai. Ana magana waɗannan waɗanda suke magana akan tsumman goyo, ba ana magana kan waɗanda suka girma ba ne. Bambanci ke dan kada mutum ya karanta wancan hadisi ya ce mutum uku, wannan kuma hadisin ya kawo waɗansu sai ya ce ya annabi ya ce uku, nan kuma an ce uku. A ba haka ba ne, waɗancan ba tsumman goyo suke magana, waɗannan kuma a tsumman goyo suke magana. Shine bambancin su. Ita sai sahibu Jurayj, sai wannan yaro da ya magana ga Jurayj shi ila sai aka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa ma sahibu Jurayj, wane ne shi Jurayj, wane ne kuma jaririn da ya magana? Kala ya ce fa inna Jurayj, ya ce Jurayj kana rajulan, wani mutum ne rahiban mai tsoron Allah a addinin Kirista, fi sauma'atin lahu, yana kan hasumiyarsa yana bauta. Wa kana ra'i bakarin, sannan akwai wani mai kiwon dabbobi, mai kiwon shanu, ya awa wani sauma'ati, in ya kiwo ya gaji sai zo ramin sauma'ar, ramin hasumiyar ya shiga dan kwanta ya huta. Wa kanat imra'atun min ahli qaryati, sannan akwai wata mace kuma kyakkyawar gaske, ta ji labarin cewar ga wancan Jurayj ba wata mace ta isa ta ɗau hankalinsa, ita kuma ta yanke hukunci sai ta je ta ɗauki hankali. Ta zo ta hawo kan bene, ta zo ta same shi da nonanta a fili da dole abu da zai sha'awa, ko kallanta bai ba. Ta yi ta yi ta yi, kullum ta zo, kullum ta zo, abin ya ishe ta, takaici ya ishe ta, haushi ya ishe ta, cewar yana muzanta ta, tana jin cewa kowa ya isa ya ta, amma ga wani ya da banza duk da idansa. To shine to ce wa kan imra'atun min ahli qaryati, ko ta kyakkyawar mace isasshiya a garin, ta fita lufu ila ra'i, tana zuwa wajen shi wannan mai kiwon da yake gini a cikin a ƙarƙashin sauma'arsa. Fa atat ummuhu yawman, sai nan babar shi Jurayj ta zo. Fa qala, ta ce ya Jurayj, ta ce ya Jurayj, wa huwa yusalli, yana sallah. Fa qala fi nafsi, sai yake tunani a ransa, wa huwa yusalli, yana sallah, cewa ummi wa salati, shin baba ta zan amsa kiranta in bar sallah, ko sallah zan ci gaba da yi in bar ba kiran baba? Annabi ya ce da ya fahimci addini Da ya ajiye sallah ya amsa kiran babu. Domin idan ya mahaifin mutum suka kira shi yana sallah, da yawa wasu malamai suna cewa an farilla ce ba zai amsa ba, idan nafila ce zai amsa. Amma abin da yake daidai, ko da farilla ce, idan ransa zai ɓaci in bai amsa ba, sai ya amsa, ya ce ina sallah ina zuwa, ko kuma ya yanke sallah ya je wajen su. Amma idan sun san yana sallah ko ya ga masa ya kabbata sallah, wannan banda wannan. Kowane irin abu yake yi zai bari ya je sallah. Daman da annabi da iyaye idan suka kira mutum yana sallah, to zai yanke wannan sallah ya je ya amsa. Annabi yana, in kana sallah annabi ya kira ka, za ka bar sallah ka amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wata rana wanda daga cikin sahabbai yana sallah, annabi masa magana, sai bai amsa ba, sai da ya gama ya zo ce ana kiran ka, ya ce ina sallah, ya ce baka ji abin da Allah ya gaya maka ba. Da haka idan annabi ya kira mutum yana sallah, sai ya bar sallah ya je ya amsa kiran. Idan iyaye suka kira mutum yana sallah, sai ya bar sallah ya je ya amsa kiran. To shine yake tunani, annabi yake da ya fahimci addini, da ya ajiye sallar ya amsa kiran babarsa. Fara'a sai yake ganin an yi usira salatu, ci gaba da sallarsa. Sun masara khasbihi a saniya, ta sake zuwa karo na biyu, ta ɗaga murya, Jurayj. Fa qala fi nafsi, to bai gama sallar ba, sai yake faɗa a ransa, ummi wa salati, yanzu sallar zan bari in je wajen babata, ko kuma babata zan bari ci gaba da sallah? Fara a an yi usara salatu, ya ga ya kawai ci gaba da sallar. Sun masara khasbihi salisa, ta sake zuwa karo na uku, ta ɗaga murya ta cewa, fa qala ummi wa salati. Fara an yi usara salatu, ya fifita sallarsa. Falamma lam yujibha, da yake amsa kiran ta karo na uku, qalat, ta fusata, ta ce la amata kallahu, Allah ba zai ɗauki ranka ba, ya Jureju, kai Jureju, hatta tanzura fi wajhil mumisat, sai kaga bakin cikin mummunan mace. Domin ai mutumin da yake mutumin kirki ya ba abin da yake so irin kamala. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam da wata mata ta ce zine ya so yi da ita, ai bai iya haƙuri ba, ya ce hiya rawa da shi ne annabi, ita ce ta ce zo in kula. Saboda babba abin da mutum yake so mutuncinsa, in ya san kansa. Shi cikakken mutum mutuncinsa ne farko, sannan kuma ya biyo baya. To da haka shi sa sai masa mummunan baki, saboda mace ce tana da kaifin tunani a ɗabi'arta, abin da zai fitar masa da hankali. Sun ma daga baya ta tafiya ta kawai. Shikenan bayan an kwan biyu, wannan mata mai zuwa wannan fajira, ciki ya girma, ta haihu. Fa utiyal maliku bi tilkal mar'ati, sai aka zo wajen sarki da wannan mata waladat, ta haihu. Fa qala, sarki ya ce da ta mimman, ke wane ne wannan ciki? Kala tace min juru, tace Jureju ne mun ciki, shi wancan ne bauta Allah ya rama kalla. Kala sarki ce a sahibu sauma, kina nufin wanda yake bautar na a hasumiya? Kala na'am, tace i. Kala ya ce ihdi Musa ma'ata, ku je ku rushe hasumiyarta, mutumin banza ne. Ka san masu mulki wani lokacin suka fusata ba sa kallon baya, sai sun yi hukunci. Shi yasa Allah ya baka labarin Annabi Suleiman da ya ce Mariya la aral huda huda, kafin a bashi ansa ya ce ko ina jin yayi kafe sun ya isa, la azbahannahu aw law azibannahu azaban shadidan aw la yati annabi sultanin nabi. To sau da yawa masu mulki idan suka fusata, nagartarka ba za ta hana ka fusata, dan babu wani mutum a cikin mu nan da muke zaune da bai taɓa yin fushi ba. Babu shi, ko akwai wanda bai taɓa fushi nan ba? Amma wani lokacin ka fusata ma sai kai hauka ma. Kamar yadda Gazali yake cewa in kana son ka san mahaukaci ne kai ranka ya ɓaci, ka dube ka abu dubi lokacin da ka fusata, in ka ɗauki hotonka a wannan, sannan kuma kana cikin nishaɗi, a ɗauki hotonka, ya za ka ga bambancin ka, ita za ka gane mahaukaci ne kai mutum. An fahimta? To da haka idan Annabi Sulaiman, Allah ya ba mu labarin Annabi Sulaiman cewa haka masu mulki suke wasu lokuta. Dubi Azdashir da hankalin Azdashir sarkin Fasha, da hankalinsa da tunaninsa da hazaƙarsa da haƙurinsa da juriyarsa, ya ce da Buzur Jumhar, Ga waɗannan kalmomi idan raina ya ɓaci nuna musu. Idan ranka ya ɓaci ka sani Allah ya fi ka. Idan ranka ya ɓaci ka sani wata ran za a manta ka. Idan ranka ya ɓaci ka sani cewa akwai wanda fi ka, shine Allah. Idan ranka ya ɓaci shine in kana son kai mai mulki ne, wa'azi ne ya shirya wa kansa, ya ce rai na ɓaci nuna mun. Amma wata ran da ransa ya ɓaci ya ce ran sarki ya daɗe ga shigar da shi da take da su ne suka ba. Ya ce ran sarki da su ba nake ya koma gefe guda ya zauna. Sai da akon biyu ana zaune na cin abinci ana raha, sai ce ran sarki da ko takardar za ta yi amfani yanzu ki tana yana ya ce ga ta, ya duba ya gani ya ce gaskiya ne. Ya ce ai lalle kana da hankali budurjin fa, ai a wannan lokacin da ka wuce haka sai ka shika. To da haka masu mulki suke.
In ka zo wankewa ko ka wanke ma.
To da haka ya ce ihdi Musa ma aka ku je ku rushe wannan hasumiyar tasa, wa atuni bi, ku zo mu shi. Fa darabu Musa ma aka mutanen gwamnati suka je suka rushe hasumiya bil fu'usi da sunansa wannan mai kashi ɗaya diga ba diga ba migirbi shine fu'us, suka sa migirbi ko diga mai sanyi biyu suka fashe shi, hatta waƙa sai ta rushe sai baje baje aka sauke ta ta faɗi cika aiki. Faja'alu yadahu ila unuqihi, aka masa ɗaurin butan malam da hablin da igiya aka ɗaure hannunsa a jikin wuyansa aka kunkunce shi. Sun man dalaka bihi, sannan aka tafi da shi wajen sarki, aka zo da shi. Fa murra bihi ala al-mumsati, ya zo shigewa sai ya ga ita wannan mata, ya kalle ta, fara'aha fara'ahun ne ya dube ta ita da ɗanta, fa taba sama sai mun yi shi cewa na afka uwa ta ce wannan abin da ta faɗa ya sami ni, inda ya duk abin da masa ne ba ai shi dai an rushe masa katan abin da hasumiya, an abin da ɗinsa an ɗauro shi an taho da shi. To yana zuwa da ya ga wannan mata da ta taɓa zuwa ɗinsa ya ganta kawai sai ya murmushi kawai cewar ya afka. Wa hunna yanzurna ilaihi fil nasi, ita wannan mata da ragowa mata suna kallon sa a cikin mutane. Fa qala al maliku, sai sarki ya ce da shi, ma ta za'amu hadhihi, ka sa abin da wannan mace take cewa? Kale ya ce ma ta za'amu, me take cewa? Kale ya ce ta za'umu, ta ce anna waladaha min kaɗanta kai ne kai cikin sa. Kale ya ce anti taz'umi ne, yanzu ke kika ce ni ne miki ciki? Kale tana ta ce iman kai ne. Kala ya ce aina haza sagiri, na shi dan? Kalu suka ce huwa za fi hijira, shine akan cinyarta, shine sallah raka'a biyu da ya gama. Fa aqbala alaihi, dubiyaran ya zungur cikin sa. Fa kala sai ce mal abuka, waye babanka kai? Kala ra'iyal baqar, ya ce mai kiwon dabbobi. Tunda kaga abin da uwar ta faɗa ya hau kansa, amma tun da yana da gaskiya ya sha saboda zaluncinsa da za a yi. Shine ga zaluncinsa da aka yi, shi kuma ga laifinsa. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a asallahu an yatuba alayhi. Da haka shine sakamakon zaluncinsa da aka yi, Allah ya ce biki shi. An fahimta? Domin an ba da labari an ce shi ne dai Jureji wanda ita wannan mata lokacin da ta dame shi da zuwa ta zo tana zama a ɗaki a wajensa, nonanta a waje, ga ta lafiyayyen mace da namiji ba zai gance kasa abin nan ba. Sai yana ta ƙoƙarin kada ya sha'awata, sai ya ji sha'awa ta motsa masa, yana tunanin ko ya kula ta ne sau ɗaya ya huta, ba ta sake dawowa ba ko kaza ko kaza. To da ya ji abin ya fi ƙarfinsa shine sai ya sa ɗan yatsansa a cikin wutar da yake jin ɗumi da ita, shi ne ɗan yatsan ya kama da wuta yana ci yana ci, shi ne su ma. To wannan ne idan ya ba shi da ita. To qala al-maliku, sarki ce halaja al sawma ataka min zahab, kana so mu gina maka hasumiya ta zinariya?
Tunda mun gane mun yi kuskure, daman shi ne mai mulki. Haka suke dama, in suka haukace su yi abin da baka tsammani mai kyau, in suka haukace su yi abin da baka tsammani mai tsiya. Wata rana Haruna Rashid, wani malami ya zo ya same shi a fada, irin masu wa'azin nan gatsa-gatsa a gaban mai mulki, ya shigo fadarsa, ya hau shi da ita inda ya shiga ba su ne ke fita ba, yana ja masa aya da hadisi. Can Haruna Rashid tun yana haɗewa, yana haɗewa, yana haɗewa, har ya kasa haɗewa, ya ce a kawo malamin nan. To yana da wani mahaukacin doki, ba mai iya hawan doki nan sai shi kaɗai. Shi kaɗai zai iya sa shi a ɗaki, shi kaɗai zai fito da shi ga ɗaki, ba zai iya hawa a hannun wani mahaluki ba. Kamar dai dokin Iliya san mai ƙarfi. To da haka daman ka ɓata masa rai, wannan ɗakin zai saka dokin ne dinga suko a kanka. Da aka ka tura malamin nan cikin wannan ɗaki, dokin ne ya haɗa shi da garu, ya sumar da shi, aka fito da shi, aka je aka ajiye shi. Bayan ya kwana 7 ya murmure, ya zo da shi, ce kai algafar samana, duk yadda na kai da lalacewa ban kai Fir'auna, inda kai kuma duka kai da daraja a nagarta da imani ban kai Annabi Musa ba. Amma Ubangiji cewa da Annabi Musa fa qula lahu qawlan layyinan, a ga wa Fir'auna magana mai taushi. Fir'auna ba ma ni musulmi ba, sai ka ce ga masa magana mai taushi. Da haka ka sani muna shan giya ba irin wanda ake sha a kan titi ba. Muna da giyar da in muka sha ta sai a hankali. Da haka baka sani ba, in ka zo ka sami mun sha wannan giyar ba wanda ya isa. Da haka ka san yaushe za ka yi magana da mu. Shi yasa Allah ya gaya wa Fir'auna cewa a gaya masa ukula lahu qawlan layyina, ya ce ya masa goma ta arziki a kyautata masa, ya ce mun gode da azuka. Shi ke eh, amma dai ya sha wahala. To wannan ce. To za ka yanke a gina maka ko a gina maka wajen ka na zinariya. Qala la, ce ya bana buƙatar na zinariya. Qala min fiddatin, to za mu sa azurfa mai maka ginin azurfa. Qala la, ya ce bana buƙata. Qala fa ma naj'alha, to ya kake so mu gina maka ita? Qala rudduha kama kanat, ku yi min yana take da kawai. Qala fa man ladhi tabassamta, me yasa na ga kai murmushi, me yasa kai murmushi? Qala ya ce amran arabtuhu, abin da na sani na ga ya afku, da baba ta tace zan haɗu da matsiyaciyar mace ko mutuniyar banza, to abin da na sani ne shine ya same ni. Da aka ya ce amran arabtu, abin da na sani ne ya afku. Azara katni da a wata ummi, addu'a babata ta kama ni, sun ba akhbarahum, sanne ba ta lafa. To alhamdulillah. Wa alaikum salam.